ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kamar yadda muke karatun wannan littafi na Muktasar Siratul Rasul sallallahu alaihi wasallam a duk rana irin ta yau, ranar Laraba 13, yau ma za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Yau 13 ga watan Sha'ban shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 11 ko 12 ga watan biyu shekara ta 2025 miladiyya. Allah muke roƙo ya ba mu ikon karanta daidai da kuma ba mu ikon yin aiki da abin da muke karantawa. Muna shafi na 214, muna magana dangane da abin da ya shafi waƙe na nuna alfahari da kuma bayyana wasu siffofi na karamci da girmamawa tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙabilar Banu Tamim ko? Bayan Zabarkani, wanda shine mawaƙinsu, Az-Zabarkani yayi waƙensa na nuna cewa su, na nuna alfahari da cewa su suwaye. To Hassan bin Thabit ya bashi amsa. Lokacin da yake bashi amsa, sai yake bashi amsa akan cewa shi lokacin da Zabarkani yake nuna alfahari dangane da irin zaluncin da suke yi, da nuna ƙarfi da danne wanda yake da rauni da ƙwace, yana nuna wannan abin alfahari ne cewa sun fi kowa ƙarfi. Wannan to a jahiliya kenan. A jahiliya ne za ka iya danna wanda yake da rauni, ko ka zalunce shi, ko ka ƙwace dukiyarsa, ka kwashe matayensa da 'ya'yansa, ka ji cewa wannan wani abin alfahari ne. Kamar yadda jahiliyar yau ma haka za ka samu wasu ƙasashe suna yi. Yanzu irin su Amerika za su ga ƙasa su kashe musulmai, su kashe ƙananan yara da 'yan mata da waya, amma kuma ka ji suna alfaharin cewa sun kashe 'yan ta'adda. To a ko'ina kuma za ka iya samun irin wannan. Za ka iya samun jami'in tsaro idan ya shigo cikin talakawa waɗanda ba masu laifi ba ne, sai ga yana ƙwanji, yana ihu, yana tada abin nan, yana ba su tsoro, yana firgita su. Amma lokacin da aka ce ga masu laifi can wanda suke da makami irin nashi, to kuma sai ka neme shi ka rasa. Shi yasa har wani yake cewa, yake siffanta su da cewa asadun alayya wa fil hurubi na'amatu. Wayannan jami'an tsaron namu za a gansu in dai akan talakawa ne, akan masu gaskiya, to za a gansu kaman zakuna akan su. Amma kuma daga an zo yaƙi sai ya gansu kaman jimina, sai a neme su a rasa. To wannan ɗabi'a ce ta jahiliya. Su ne suke da irin wannan, a danne wanda yake da rauni, a zalunce shi, a cuce shi, kuma a riƙa yin alfahari da irin wannan, kamar yadda shi Zabarkani yake nunawa. To amma sai Hassan ya bashi laƙani da nuna masa ɗabi'un musulunci ba haka suke ba. Su ɗabi'un musulunci mai ƙarfi yana amfani da ƙarfinsa ne wurin kare wanda aka zalunta. Shine shi yasa lokacin da yake siffanta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa su waɗannan sahabban waɗanda suka haɗu suka tattaru da mutanen Makka da mutanen Madina ‘yan uwansu, lalle su sun sunnanta wasu sunnoni, sun koyar da wasu ɗabi'u waɗanda waɗannan ɗabi'un mutane suna koyi da su. Kuma ɗabi'u ne waɗanda har yake cewa yarda biha kullu man kanat sariratuhu taqwal ilahi wa kullul khairi yastani'u. Yace waɗannan ɗabi'un nasu dukkan wanda yake akan fitra Fitarar da Allah ya halicce shi, tunda dukkan ɗan adam Allah ya halicce shi ne akan fitara ta musulunci. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa abawahu yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi. Iyayen shi dai in ya girma a hannunsu su ne suke mai da shi ba yahude ko ba nasare ko kuma su mai da shi ba majushi. To amma dukkan ɗan adam akan wannan fitarar ta musulunci Allah yake halittarsa. To duk wanda ya zama zuciyar shi ta taso akan wannan fitarar, to yana ganin sahabbai, yana ganin ɗabi'unsu, to zai ji sun dace da wannan fitarar da Allah ya halicce shi akan ta. Zai bi wannan da dukkan wanda ya kasance a zuciyar shi akwai alkhairi. Shi yasa mutum idan akwai alkhairi a zuciyar shi to ya dace da shari'a abu ne mai sauƙi. Shi yasa mafi yawanci zaka samu sahabban da suka musulunta, zaka samu mafi yawanci idan ka bibiye su tarihinsu a baya, zaka samu akwai alkhairi a zuciyarsu. Sai Allah ya amfani da wannan alkhairin ya sanya shari'a a cikin zukatansu. Shi yasa kamammun yaƙin Badar da aka kama su, Allah yake ce musu ya'lamillahu fi qulubikum khairan ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra ko ya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum. Lalle idan Allah ya san akwai alkhairi a cikin zukatanku, Allah ya riga ya sani, amma mumune su fahimci hakan, su ga hakan a tattare da ku, to lalle Allah zai ba ku alkhairin fiye da alkhairin da aka ansa a hannunku na wannan fansan kanku da kuka yi. Sannan kuma Allah zai gafarta muku. Shi yasa so da yawa idan mutum ya zama zuciyar shi akwai alkhairi, to wani saƙon ma in yayi Allah sai ya kauda kai akan shi, sai ya yafe mai saboda wannan alkhairin da yake kulle a cikin zuciyar shi. Shi yasa Allah ya ce wa yaghfir lakum. To idan mutum ya zama zuciyar shi akwai wannan alkhairin, to yana ganin shari'a, yana ganin ɗabi'un sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to zai ɗauki wa'annan ɗabi'un kai tsaye. Yace daga cikin ɗabi'unsu, qaumun idza harabu darru aduwahum, mutane ne waɗanda idan suka je yaƙi sukan ci nasara su kai maƙiyansu ƙasa, amma aw hawalu naf'a fi ashiya'ihim nafa'u, duk kuma sanda suka yi ƙoƙarin amfanar da junansu wanda suke tare da su, to za ga kullum ƙoƙarin su shine su amfanar da wanda suke tare da su. Kun ga wannan tasirin Qur'ani ne ga shi Hassan bin Thabit, dan kamar ya ɗauko wata aya ne ya fassara cewa su sahabban manzo sallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufar, su wa'annan sahabban zaka same su masu tsanani ne akan kafirai. Duk wanda ya ce ba za a bauta ma Allah ba ko kuma ya nemi ya gurɓata addini, to za su tsaya tsayin daka akan shi. Amma kuma ruhama'u bainahum, masu jin kan junansu ne, masu tausayin junansu ne. Kuma wannan ita ce siffa ta musulmi. Musulmi duk inda yake cikin yan uwansa to mai tausayin su ne, mai nuna musu alkhairi ne, mai yada alkhairi ne a cikin su. Sai yake cewa sajiyatun tilka minhum ghayru muhdathatin. Wannan fa ɗabi'a su ce. Kakkai tunanin wai a'a suna matsa ma kansu ne don su kirkiro wannan ɗabi'a. A'a, ɗabi'a ce, haka ɗabi'a su take. Allah haka ya ambace su a cikin Alƙur'ani, haka suke ashiddau alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Zaka same su, aka ce sahabban manzon sallam mayaka ne a cikin yini, sannan kuma masu sallar dare ne, makaranta Qur'ani ne cikin dare. Wannan abubuwan guda biyu su ke tabbatar ma da musulmi cin nasara a duk inda yake. Rike Qur'ani cikin dare, ba a jin shi yana, ba a jin wani sauti yana ƙara a gidan sai sautin Qur'ani. Ba a jin kiɗa, ba a jin kalangu, ba a jin komi a gidan sai Qur'ani. Ba a jin munsharin bacci. Allah ya ce kanu qalilan minal laili ma yahja'un, kaɗan ne suke ɗan kishin gida a cikin dare. Zaka samu kullun cikin dare karatun Qur'ani suke, suna kusantan mene mahalicinsu. Sabanin mu yanzu da aka samu mutum in ya fara bacci sai an tashe shi, wani ga shiga masallaci amma ba zai iya zuwa sallar asuba, ko kuma sai an tada wani, sai an yi raka'a ta farko sun zaga ya rugo da gudu ya zo ya shiga sau. To sabai su ba haka suke ba. Cikin dare za ka samu suna karatun Qur'ani, suna sallah. Idan kuma asuba ta zo, wa bil asharihum yastaghfirun, sai su zauna kuma suna istighfari, suna tuba zuwa ga Allah, ba sa yin bacci har su zo kuma su yi sallah asuba. Shi yasa suka zaɓi lokacin yin bacci ya zama bayan an yi sharok. Da yawansu sukan yi bacci bayan rana ta fito ne, sai su kwanta su yi bacci.
Wasu kuma yawa shine suke ce makailula. Wasu kuma sukan yi ta bayan an yi sallah azhar sai su, saboda wannan baccin yana da albarka, ko na awa 2 kai to zaka ji, ko na awa 1 kai zaka ji ya ishe ka. Akwai waɗanda kuma idan bayan rana ɗin ta fito to kuma sukan tashi kuma su ci gaba da sallah. Shine ake ce ma salatu tawwabin, ko kuma ake ce mata salatul awwabin, masu komawa ga Allah lokacin da kowa ya shagalta da kasuwanci, to su kuma a lokacin suke keɓewa da Allah, su kuma suke bauta Allah. Kamar yadda lokacin da kowa yake bacci su kuma suke tashi, su kuma suna ganawa da mahaliccinsu. To wannan siffa ce ta sahabbai, haka sahabbai suke. To kuma da al'umma da take so ta ci nasara sai ta yi koyi da irin abin da sahabban nan suka rayu akan shi. Ba su ɗau duniya bakin komi ba, ba sa lissafa duniya cikin abin da zai tayar musu da hankali ko ya kawo musu tarnaki a wajen bautar Allah. To har Hassan dai yake cewa in kana fin nasi sabbaquna ba'dahum fa kullu sabqin li adna sabqihim tabau. In kana ganin cewa in akwai wasu mutane da aka ce wa'annan mutanen sun gabata, sun riga sun yi ma kowa nisa, to ka sani wa'annan mutanen suna ƙasan ƙasan nisan sahabbai ne, a bayan bayan sahabbai suke. Shi yasa Allah ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal. Wasu da suka musulunta bayan an yi fatuhu Makka suna jin cewa kaman za su kai wa'annan sahabban wayanda suka fara musulunta a Makka da wayanda suka fara musulunta a Madina. Sai Allah ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Wanda ya ciyar da dukiyar shi kafin a yi fatuhu Makka da wanda ya yaƙi, ya yaƙin Badar, ya yaƙin Uhud, ya yi wa'annan duk yaƙoƙin, to ba za ka taɓa haɗa ladan shi da wanda ya zo bayan an yi fatahu Makka ba. To shi yasa ba wanda zai iya haɗa ladan shi da ladan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah ya ce da za su siye da ɗaya da ɗayan ku zai ciyar da dutsen Uhud na zinari, wanda dutsen Uhud ya fi anguwan nan girma, ka haɗa wannan da bakin ruwa da Abuja Road ɗin nan da can tsallaken hayin Malam Bello, a ce mutum ya ciyar da wannan na zinari, to sahabi ya ciyar da mudu ɗaya ko rabin mudu, to ladanka ba zai kai na sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi yayi imani manzon Allah lokacin da imani yake da tsada, lokacin da yake da wahala, haka suka yi imani shi sallallahu alaihi wasallam. To haka suke. Shi yasa duk wanda ya ce wai shi yana da kyawawan ɗabi'u ko yana da ci gaba a wasu abubuwa, to sahabbai sun riga sun riga shi. Shi yasa su ne kaɗai Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna, ya ce minal muhajirin wal ansar. To wannan kenan. Hassan sai ke cewa la yabkhaluna ala jarin bi fadlihim wala yamassuhum min matma'in tab'u. Ba sa yin ruwa ga makwabcinsu. Duk wani abu da suke da shi to ba sa mu makwabcinsu rowan wannan abu. Sannan kuma kwaɗayi baya canza su daga ɗabi'un da suke. Kaga sai kamar yana so ya ce maka masu kuɗinsu ba sa ruwa, masu dukiyarsu ba sa ruwa, suna ba da dukiyar da Allah ya ba su ga wanda ba shi da shi. Sannan su kuma talakawansu ba su da kwaɗayi, su kuma ba su da kwaɗayi su nace su ce su kuma sai an taimaka musu. Ba a sanin ma halin da suke ciki. Idan wata musiba ta same su ko wani rashi, ba wanda zai sani, haka za su ci gaba da rayuwarsa har Allah ya buɗa musu. Shi yasa Allah ya ambace su cewa la yas'aluna nasa ilhafa, ko ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna nasa ilhafa. Kana ganin su ba sa tambayan mutum daidai da wani mafi ƙarancin abu za su biya buƙatar su da shi, duk da suna da buƙata amma ba sa roƙo. To su masu kuɗin su suna taimakawa, talakawan su ba sa roƙo, ba sa kwaɗayi. Mu kuma sai aka samu akasi, masu kuɗin ba sa taimakawa, talakawan kuma sai bara da kuma kwaɗayi. To dole al'umma in tana so ta ci gaba sai ta samu wannan seti, me shi ya bayar, wanda ba shi da shi shi kuma ya kame. An gane ko? Sai yake cewa la yafkharuna idza nalu aduwwahum, kuma ba sa alfahari wai dan sun ci nasara akan makiyansu, ba sa alfahari. Wa in usibu fala khurun wala hula'u. Sannan kuma idan su aka ci nasara akan su, aka kashe su ko aka je musu ciwo, To za ka same su ba sa samun rauni, sannan kuma ba sa shiga damuwa su ji cewa sun kasa yin komi saboda wannan raunin da suka sa, saboda wannan cin nasarar da aka yi a kansu. Ko shi yasa Allah ya siffanta su a cikin Alƙur'ani cewa wa ka'ayyin min nabiyyin qatal ma'ahu rabbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wama da'ufu wama istakanu. Basi rauni ba saboda wannan ciwon da aka je musu. An jajje musu ciwo, an karya ƙafafuwansu, an sassare su, amma hakan bai sa sun yi rauni ba, sun ji cewa gobe in za a fita yaƙi su ce wai ba za su fita ba. To haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke ke cewa nasmu idhal harbu nalatna makhalibuha idha za'anifu min azfariha khasha'u. Yace sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ga ce ga yaƙi na, lokacin da yaƙi ya turnike to zaka same su a wajen, ba sa ja baya, ba sa tsoro. A zo a ce musu ga wasu nan sun shigo gari ko ga kidnappers nan, to a su kafin su ƙaraso su sun same su a can, ba sa jin tsoro. Saɓanin mu da zaka ji ana cewa ga kaza na shikenan kowa zai rude, saboda duk mutanen da suka sa duniya a ransu, in dai duniya ta zauna a ran mutum to ba abin da zai iya yi. Musiba na zuwa zai rude ya rasa me ke mai daɗi. Shi yasa zaka ga abin nan mai kidnapping guda ɗaya zai iya tattara mutane 50, 50, zai iya tattara mutane 50, 50 yawa ya kora su daji shi kadai, daga shi sai bindigar shi, kuma su ta tafiya. Wanda ba ka samu wannan ba a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai sahabin da mutum 10 zai tsaya ya tunkare su, kuma ya yaƙi da su, kuma sai ya ci nasara a kansu. To musulmi da mumuni ba a san shi da tsoro ba, ba a san shi da karaya ba, an gane ko? To su idan yaƙi ya zo za ka same su a gaba-gaba. Idan yaƙi ya in ya tarnike to za ka same su a gaba-gaba. Shi ne ke cewa idza za'anif min azfariha khasha'u, domin su mutane makaskanta matsorata, to su suna jin tsoron yaƙi. Lokacin da yaƙi ya ɓallo sai ya gansa duk sun ruɗe, sun kwantar da kansa, sun miƙa wuya. To shi musulmi ba a su, shi yasa da yawa wasu suna zargin mutanen Gaza akan turje wanda suke ma wa'annan Yahudawan. Za a ce to me zai sa a zo a rusa gidajenku? Sai ga mutum ya kawo hoton Gaza cewa da can ga ta komi lafiya, ga tituna, ga gidaje lafiyayyu, amma yanzu an mai da ita kamar karmami, ta rushe gaba ɗaya. Sun ja ma kansu, da sun haƙura. To wannan bai san abin da yake yi ba, bai san komi ba wannan. Wa'annan mutanen, la'alla wannan mutanen su ne ƙofar da kaɗai ta rage wa musulman duk duniya. Ƙila ita ce wannan ƙofar kawai. Da wannan ƙofar za a ɓalle ta, ƙila aikin hajjin da kake tunanin zuwa da su umara, ƙila duk sai ka daina zuwa, ko kuma sai an sa maka wani harajin da zai hana ka zuwa. To wannan shine, wa'annan mumunai haka suke, ba sa ja da baya, ba sa kuma tsoron wai dan sun rasa duniya. Su dama ihdal husnayn ne, ko dai su ko a kashe su su tafi aljanna, ko kuma su ci nasara su ci gaba da yada addinin musulunci. Sai yake cewa har inda yake cewa akrim bi qaumin rasulillahi shi'atuhum idza tafarraqat al ahwa'u wash-shiya'u. Yace akrim bi qaumin, ku girmama waɗannan mutanen, ko kuma ina mamakin girman waɗannan mutanen waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine jagoransu. Manzon Allah ya zama jagoran ku to ai kuma shikenan. Idza tafarraqat al ahwa'u wash-shiya'u, idan san rai ya watse da kuma san zuciya da kuma nuna cewa yawa, sannan da alfahari da dangi ko kuma mabiya. Sai ya ce uhdi lahum midhati qalbun wa wazarahu fima ahabba lisanun ha'ikun sana'u. Yace wannan waƙen da na yi na yaban sahabban manzo Allah sallallahu ina ba da kyautar shi gare su da dukkan abin da yake a zuciyata, ina na ƙarfafa wannan waƙe da na yi Ga mafi soyuwan abin da harshe yake so. To wannan shine abin da Hassan ya faɗa dangane da sahabban manzo sallam, yake so ya nuna masu Banu Tamim cewa su fahimci cewa fa wannan shine ɗabi'u da ake yin alfahari da su, su ne ɗabi'un da ya kamata mutum yi alfahari da su, ba wayancan ɗabi'u ba na zalunci. Sai Zabarqani bai dai haƙura ba, sai yake cewa atainaka kama ya'lamu an-nasu fadlana idza ihtafalu inda ihtidar al-mawasimi. Yace mun zo maka kamar yadda mutane sun san falalanmu lokacin da suka taru ake yin wani biki, wannan bikin da ake yin shi duk wani lokaci bayan lokaci, to duk sanda aka taru an san su wane ne Banu Tamim, kowa ya san su. Fa inna mulukun nasu fi kulli mawtinin, mu ne sarakunan mutane, mu ne jagororin mutane a kowane gari, a duk inda muka sauka to mu ne jagorori. Wa an laysa fi ardil hijazi kadarimi, babu wani yanki ko wata anguwa da a yankin Larabawa da ta kai gidan Darimi. Darimi wani ne daga cikin kakanninsu. Sai ce wa inna nazudul mu'lamina idan takhaw wa nadribu ra'sal aghyadil mutafakhimi. Yace mu nan da kuke ganin mu mukan tunkuɗe ko kuma mukan nuna ƙarfi akan idan aka zo ana yaƙi, duk wanda ya zama gwarzo ne wanda za a iya ganin shi zai iya bayyana a cikin yaƙi, to mukan gama da shi lokacin da yake jin cewa shi wani mai ƙarfi ne, yake jiji da kanshi. Sannan kuma muna dukan wuyan dukkan wani mai jiji da kai, mai takama a wurin yaƙi. Kenan yana nuna su gwaraza ne a wurin yaƙi. Ya ce wa anna lanal mirba'u fi kulli garatin, kuma mu ne muke da rubu'in ganima duk wani hari da muka kai. Rubu'in ganima, aka raba ganima kashi huɗu, to wannan kashi ɗayan namu ne, mu kaɗai mu ne muke da shi a dukkan mene Larabawa. Tukhayyaru bi Najdin aw bi ardil ajami, wannan harin da ake kaiwa a garin Najd ko kuma a garin waɗanda ba Larabawa ba, to in dai aka je yaƙi, saboda mu, kamar yana cewa saboda su azzalumai ne, su sun fi kowa ƙarfi, to ganiman ma aka kawo huɗu ake raba ta, a ba su rabi, sauran kuma ƙabilun su je su raba sauran. Fa ajabahu Hassan, sai Hassan sai yake ce masa radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, yace halil majdu illa su'dudul ud wan nada. Yace ai shi jagoranci ko kuma shi ɗaukaka ba komai ba ne ba face jagoranci da miƙar da mutane da ɗora su akan abin da yake shine gaskiya, sannan da kuma yi musu kyauta. Yanzu kai idan ka zo aka anso ganima, sai ka kwashe rubu'in ganima ka ce sauran su je su raba mene sauran, to wannan baka zama jagora ba. Jagora shine wanda aka anso ganima sai ya ba mabiya gaba ɗaya su je su raba a tsakaninsu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi lokacin da aka yi wannan lokacin da aka yi yaƙin Hunain. Bayan an dawo, manzon sallam akwai wanda aka bashi raƙuma 100, aka ƙara mai 100. Manzon sallam gaba ɗaya dukiyar gaba ɗaya ya raba musu, har ya hana mutanen Madina, har ba su ji daɗi. Manzon sallam ya ware su, ya yi musu nasiha. To jagoranci da abin alfahari da ɗaukaka shine ka zama jagora wanda yake da kyauta, wanda yake bayarwa baya riƙewa. Wannan shine ake ce ma mene shugaba. Amma duk shugaban da ya zama ya kwashe dukiyar talakawan ya sa aljihun shi, kuma yanzu abin da 'yan talakawan suke kai kawo suke samu a tsakaninsu, kuma su ma wannan kuɗin shi ma yana so ya tatse a jikinsu, to ya kaga wannan azzalimi ne, ba shugaba ba ne ba. Shine ya ce shugabanci shine ya zama wanda zai ɗora mutane akan hanya, mai tausayin su, mai kuma raba musu abin da yake a hannunsa. Wajahal muluki wa ihtimalul azaimi, sannan kuma ya zama jagora ko kuma abin nan ɗaukaka da himma ga sarakuna shine ya zama suna iya ɗaukan nauyin al'ummarsu, ya zama duk wani nauyi na al'ummarsu za su iya ɗaukan shi. Shi wannan siffa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda Allah ya ce azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Manzon sallam yana damuwa Lokacin da ya ga sahabbai sun shiga damuwa ko wani aiki ya yi musu wahala, manzo sallam yakan shiga damuwa. Kuma kullum manzo sallam kwaɗayinsa ya ga cewa mumune sun tabbata sun aiwatar da abin da Allah ya umarce su da shi. Kuma shi ga mumunai mai tausayi ne kuma mai jin kai. To haka ake son a samu mai jagora. Jagora dole ya zama yana da ƙarfi, ya zama yana da amana, ya kuma zama yana da tausayi. To in ya haɗa ba wanda sawa'un jagora ne ko gwamna ko shugaban ƙasa, kai magidanci in ya zama ba shi da wa'annan sifofin to ba magidanci ba ne. Dole ka zama akan ƴaƴanka da iyalinka ya zama kai shuja'a ne, kana da shaja'a, ƙarfi kenan. Sannan ya zama kana da tausayi. Dole ya zama kana da ƙarfi zaka iya sawa ayi, kuma kana da tausayi. Dole ka haɗa wa'annan sifofin. Duk wanda bai haɗa wa'annan sifofin to ba zai iya tarbiyya ba. Ba zai iya yin tarbiyya ba. Sai dai kawai ƴaƴan shi sai dai samu tarbiyya ko a waje ko a wani waje. Amma shi dai kan karan kanshi ba zai. Shi yasa tarbiyya ba a yin ta da kaifi ɗaya. Ya zama kai kullun zagi, kullun faɗa, kullun kushewa. A idan kai faɗa a nan can kuma sai kai yaba. Lokacin da aka yi abin da za ka yi faɗa ya kai faɗa. Lokacin da aka yi abin da za ka yaba kuma shi ma ka yaba, kuma haka ba da kyauta. Haka ake ma yara. Duk wanda bai saita yaran shi ba akan haka, to lalle in yaran suka fahimci cewa shi kullum faɗa ne da zagi da duka, to za su ɗauke shi azzalimi ne. Sannan kuma baka makalewa akan ɓangare ɗaya, kullum kai lallashi, yaro yayi laifi ka lallashe shi, yaro ya ɓata rai ka lallashe shi, yaro ya fushi ka lallashe shi. A'a, inda ya daidai a nuna masa yayi daidai, inda ya kuskure a nuna masa yayi mene, yayi kuskure. Akwai wanda za ga ɗan shi yana gaba da shi, ɗan zai shigo ba zai mai sallama ba, ba zai gaishe da shi ba, kuma shi baban ya yadda a tafi aka. To ba kai ka haife shi ba kenan. In dai zai shigo gidanka ya ci abincinka ya sha ruwan gidanka, amma kuma ba zai gaishe da kai ba, to wannan yaron bai kamata a ƙyale shi ba. Ya kamata a ɗau mataki mai tsanani a kan shi. A ce yaro ya shigo baban shi na ɗaki ko yana cikin gida ba zai je gaishe shi ba, ko mahaifiyar shi. Akan samu irin wanda za ga ko mace tana gaba da mahaifiyarta akan wani abu wanda ba komai ba ne ba. Kaga yarinya ta shigo ita ba ruwanta da mahaifiyarta. Kila mahaifiyar ita ce za ta lallaso ta ta dawo da ita, ta zama kamar ma ita za ta ba ta haƙuri akan abin da ya faru. Wannan babban kuskure ne. Duk wanda ya ɗabi'antar da 'ya'yan shi akan haka, ana ji mai tsoron nan gaba zai rabu da su. In namiji ne zai je ya aure ko kuma zai mu'amala da wasu a wajen wani aiki, ba zai ci nasara ba a rayuwar shi. In mace ce za ta yi aure ta je gidan wani, ba zai iya ɗaukan irin waɗannan abubuwan ba. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. So da ita tarbiyya kaifi biyu ne, tausasawa da kuma matsawa. An gane ko? Allah ya sa mu dace. Sai yake ce masa nasarna wa awaina nabiyya Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Yace mu mun ci nasara, mun taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mun bashi mafaka, mu mutanen Madina kenan ko, ala anfiradin min mu'addin wa ragami, akan yaddan mai yadda da kin mai ki. An gane ko? To mun bashi mafaka, wasu sun ki hakan amma kuma ba yanda suka yi, dole suka haƙura. Haka muka bashi mafaka kuma ya zauna a cikin mu, kuma gashi nan addinin musulunci yana ci gaba, ba wanda ya isa ya zo ya hana shi. Ila an kala, har inda yake cewa wa nahnu darabna an-nasa hatta tataba'u ala dinihi murhifati sawarimi. Yace kai mu mun yaki mutane, mun yaki mutane har sai da suka zo suka bi wannan addinin. Mun yaƙe su da takobi, da kaifin takobi, har sai da muka rasunar da su suka zo suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa nahnu waladna min quraishin azimaha waladna nabiyyal khairi min ali Hashimi. Kuma mun samar ma quraishawa girman su, girman da suke da shi. To wannan addinin shine ya ƙara bayyana shi. Sannan kuma mun taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabin da yake tare da alkhairi, cike yake da alkhairi, wanda yake daga gidan Hashim.
Sai ya ce bani daramin la tafkharu inna fakhrakum ya'udu wa balan inda dhikril makarimi. Yace ya ku 'ya'yan Darimi, ya ku Banu Tamim kenan, yace kada ku yi alfahari, domin shi alfaharinku zai koma ne zuwa ga mummunan makoma, saboda abin ba ku da abin da za ku yi alfahari da shi. In dai aka ce za a ambaci kyawawan ɗabi'u da abubuwan alfahari, to alfaharinku zai koma wani mummunan abu ne, ba abin alfahari ba ne. Saboda haka kada ku yi alfahari a gare mu. Ya ce hubiltum alaina tafkharuna wa antum lana khawalun ma baina dhi'rin wa khadimi. Yace ba ku da wani abu da za ku yi alfahari da shi a gare mu, a halin kufan ku ɗinnan kaman bayi kuke a gare mu. Sannan kuma a cikinku ba kowa a cikinku dangane da al'amarin mu face wanda zai mana hidima. Ku dangane da sahabban manzo sallam kaman masu menene, kaman bayi ne, ko masu mene, ko masu hidima. Tunda mun je mun yaƙe ku, mun yaƙe ku, mun ci ƙarfi akan ku, har mun kamo kamammun yaƙin ku, ga su nan yanzu kun zo ne kuna nema a sake su. To ku bayi ne dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba wani abun alfahari za ku yi mana alfahari da shi. Sai ya ce fa in kuntum khawalun, shine kaman bayi, yawwa bayi, dukkan wani wanda yake a ƙarƙashin ka, wanda kake da iko da shi, an gane ko? Fa in kuntum ji'tum li hikni dima'ikum wa amwalikum an taqsimu fil maqasimi. In dai kun zo ne dan ku kare jininku, kun zo ku miƙa wuya ga manzo sallam dan a kare muku daga dan ku kare jinananku kuma ku kare dukiyoyinku, kada a raba dukiyoyinku cikin abubuwan da ake rarrabawa. To fala taj'alu lillahi niddan wa aslamu, kada ku sanya ma Allah kishiya, lalle ku miƙa wuya ku musulunta. Wala talbasu ziyyan ka ziyyil a'jimi, kada ku sanya tufafi irin tufafin waɗanda ba Larabawa ba. Wato kada ku ƙi ku ce ku ba za ku bi musulunci ba, ku hana kanku samun wannan alkhairin. Inda kuna so jininku ya kuɓuta, dukiyar ku ta kuɓuta, to ku musulunta, ku daina cewa Allah yana da mene, Allah yana da kishiya. Falamma fara Hassan, lokacin da Hassan ya gama wannan waƙe nashi, qala al-Aqra, sai Aqra sai yake cewa Ibn Habis, wanda shi shugaba ne a cikin su, sai yake cewa inna hadha rajulu la mu'tan, la khatibuhu akhtabu min khatibina wa la sha'iruhu ash'aru min sha'irina. Lalle wannan mutumin shine wanda ya kamata a zomawa, saboda wannan mutumin kaga dai khatib din shi yafi namu, sannan mawaƙin nan nashi shi ma yafi mawaƙin mu. Wali aswatuhum ahla min aswatina, sautun su yafi daɗi dangane da sautin mu, yanda suke jera waƙa, suke rera waƙa, wannan waƙen yafi daɗi akan yanda mawaƙin namu mu ma yake yi. So da shi Hassan Allah ya hore mai yin waƙe kai tsaye ba tare da ya shirya ba. Shi yasa wani na zuwa yayi waƙe dan ya nuna wani alfahari, manzo Allah zai ce a kira shi, yana zuwa zai yi. Shi yasa manzo sai yake ce masa ka zambace su, domin mala'ika Jibril yana tare da kai. Duk ko wanda Allah ya hada shi da mala'ika Jibril to ba zai tabe ba, zai samu ƙarfafa mai ƙarfi, saboda mala'ika Jibril shine babban mala'iku, shine shugaban mala'iku. Duk wani alkhairi da za a sauka da wannan al'ummar, to Allah shi yake turowa, shi yake aikowa, saboda babban mala'ika ne, shine shugaban dukkan mala'iku. Shi yasa duk wani alkhairi da Allah zai aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, ga mala'ika Jibril shine a gaba, shine zai kawo wannan sako. Kusan kamar aboki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mala'ika Jibrilu aminci. Shi yasa kaga shine mala'ikan da Allah ya ambaci wasu siffofi nashi a cikin Alƙur'ani. Ko Allah ya ambace shi cewa innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Ka kaddara lokacin da Allah yake wa mala'ika Jibrilu wahayin wa'annan ayoyin, kuma ya zama Allah shi yake yaba, Yana so ya kai ayoyin nan duniya da duk musulmai tun daga zamanin za su karanta har duniya har ta ƙare, cewa siffofinsa ne, ana yabansa. Ba ƙaramin daɗi zai ji ba, saboda babban mala'ika ne alaihi salam. To sai yake cewa falamma fargal qaum, lokacin da aka gama wannan abin da ya shafi waƙe na alfahari da sauransu, to sai suka musulunta. Falamma fargal qaum aslamu, sai suka musulunta. Wajawwazahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa asana jawaizahum, za su sai ba su kyaututtuka kuma ya kyautata musu mai wa'annan kyaututtukan da ya ba su sallallahu alaihi wasallam. To yana ga sai mu tsaya a nan, sai mu tashi wafdu tai, tunda wannan shekarar shekara ce da tawaga tawaga suke ta zuwa suna musulunta, saboda dama wasu suna jira ne su gani al'amarin manzo sallam zai kai yanda ya kai ɗin nan, sai su zo su miƙa wuya. Idan ba zai kai ba, suna ga akwai wanda za su fi ƙarfin shi, sai su haɗu da su saboda su yaƙe shi. To kuma su ga lalle al'amarin fa ba mai tsayawa ba ne, al'amari ne wanda sai ya mamaye duk duniyar nan. To shi yasa suka zo kada a yi ba su, suka zo suka musulunta, Allah ya so su da rahama suka miƙa wuya. To za ka ga tawaga tawaga na kowane ƙabilu manya-manya da suke kewaye da garin Makka ko kuma kewaye da Madina da sauran wurare, suna ta zuwa suna miƙa wuya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan ya kamata mu tsaya insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Muna ƙara yin addu'a ga Alhaji Suleiman da Allah ya marasuwa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai haske a kabarinsa, Allah ya jibinci abin da ya bari na 'ya'ya, sannan da dukkan wanda ya gamu gidan gaskiya, sawa'un a nan anguwa yake ko a wata anguwa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai haske a kabarinsa, Allah ya yalwata kabarinsu. Iyayenmu Allah ya gafarta musu, su ma Allah ya kai haske a kabarinsu, Allah ya yalwata kabarinsu. Iyayenmu da kakanninmu, ba iyayenmu kawai za mu kama addu'a ba, kakanninmu su ma suna buƙata haka musu addu'a. Ƙila ba wanda yake musu addu'a, in da mahaifinka shi ke musu addu'a, to shi ma ƙila ya rasu. In mahaifiyarka ce take musu addu'a, ƙila ita ma ta rasu. To kai yanzu ka ɗauki wannan ragama addu'a ka ci gaba da musu addu'a. Kada mutum ya taƙaita gaggayin addu'a ga mahaifin shi kawai, a'a, ka sa da kakanka da kakan kakanka dukkan musu addu'a. Allah ya yalwata kabarinsu, Allah ya kai haske a kabarinsu, Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah ya musu rahama. Mu kuma in ta mutu ta zo, Allah samu cika da imani. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, wanda yake cikin tsanani da damuwa Allah ya yaye masa. Allah ya yalwata mana a cikin arzikinmu, Allah kuma ya albarka a cikin arzikinmu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa adhaban nar. Insha Allah akwai karatun Alqur'ani da za mu yi gobe. Wasu dai mahaddata Qur'ani haka na nan Kaduna da wasu ɗan garuruwa haka za su ɗan kawo ziyara na masallacin tsakanin da la'asar zuwa magariba. Muna neman wannan ga kwamiti. Insha Allah za mu zo mu yi wannan karatun Qur'anin daga la'asar zuwa magariba. Ina ga ai ba karatu ko a wannan lokacin ko gobe Alhamis. Alhamis daga la'asar zuwa magariba. A la'asar zuwa magariba. To muna gayyatan kowa a zo a ji karatun Alƙur'ani insha Allah. Ba wancan festival ba ne. Yawwa, su ma sun canza, to shikenan. Akwai dan uwanmu ne, abokinmu da zai yi aure insha Allah. To shine yake so a dan kafin ɗaura auren a dan kar a dan haɗu a ƙara ƙulla zumunci ta hanyar karanta Alƙur'ani ga waɗanda suka haddace Alƙur'ani. Ana gaitan kowa har 'yan anguwa, duk wanda ya haddace Qur'ani ya zo ya karanta mana mu ji, saboda Allah, saboda muna fata Allah ya ƙara mana imani ta dalilin sauraron Alƙur'ani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.